Mutumin mu Kano State Material ya fito yana cewa irin ka faɗa mishi abu, ka gaya mishi can an ce mishi bango, an ce mishi Garba ne.
Yaro na Kaduna dai ya yi bidiyoyi sun fi guda.
To wannan abun da shi kake ko kuma kawai?
Sunan shi Garba ne? Ai ni ban ma san asalin sunan shi. Ka san yayan mu ne shi. So kuma gaskiya ba zan yi ƙarya ba, irin ina kallon videos ɗin shi, ka gane, a TikTok na ɗan samu nishaɗi. So amma kuma I can't also deny the fact that yana yawan mentioning ɗina abubuwa, ka gane, but kaga akwai wani recent rap battle challenge da nake na abinci.
Sun fi guda 10 a kaina, ni dai ban ce masa ƙala ba.
So na ga mutane suna ta min magana.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya, CEO a Faifaya. Muna tare da babban baƙo.
DJ AB, irin sha an fi sani na da DJ AB, amma sunana Haruna Abdullahi. Eh, Abba. Yeah.
Gaskiya ne. Za ka iya faɗa mini shekarar ka nawa? Don mu tun muna yara muke fan ɗin muna
Kai, ya kamar da ni tsoho to, ya kamar da ni tsoho ai.
A ai ba wani abu ne na.
Eh, to gaskiya unfortunately zan shiga 30 ƙarshen shekarar nan, so gaskiya ban dai ji daɗi ba. Amma dai alhamdulillah kuma dai at the same time, amma muna tsufa. Duk wanda ma na ga ya ƙara min wish happy birthday, gaskiya za mu samu matsala da shi saboda kwana na suna raguwa ne ba ƙaruwa ba. So anyways dai kawai dai alhamdulillah.
Ok, 'yan tambayoyi zan ma.
Eh.
Yaushe za ka yi aure?
Wasu sun dawo da tambaya yaushe zan yi aure.
Eh,
Well, gaskiya insha Allah lokacin da Allah ya yi zan yi, akwai niyyar yi, zan yi insha Allah very soon. Yeah.
yanzu kana da budurwa?
Gaskiya to I like to keep things like that irin private, ka gane, so yeah, a bar
A bar shi. Kaza cikin gashinta, kar a fiffige ta.
Eh, gaskiya a bar gashi cikin kazanta.
A cikin waƙoƙin da ka yi, wace waƙa ce ka fi so?
Eh. A gaskiya ba wa ni ban jin ina samun irin wannan, kawai dai waƙan da na yi latest shine wanda nake so gaskiya, yes.
Kawai shine wanda. Ok, yaushe za ka fito da sabon album?
Yeah.
Kuma meye sunan shi?
Sabon album da zan fitar
Eh,
sunanta Your Fave.
ok.
Date ɗin zan yi announcing amma ba yanzu ba tukuna.
Ba yanzu ba ka yi fixing date.
Eh, amma very soon ne za ta fito. So amma zan yi announcing when the time comes insha Allah.
Ok.
Yeah.
Akwai waƙar da kuka saka Lex kai da LSB wanda ka ɗan yi ka ce wani bango ne kaɗan.
Okay.
So kuma na ga mutumin mu Kano State Material ya fito yana cewa ka irin ka faɗa mishi abu, ka gaya mishi can an ce mishi bango, an ce mishi Garba ne. So wannan abun da shi kake ko kuma kawai?
Sunan shi Garba ne? Ai ni ban ma san asalin sunan shi. Ka san yayan mu ne shi. So kuma gaskiya ba zan yi ƙarya ba, irin ina kallon videos ɗin shi, ka gane, a TikTok na ɗan samu nishaɗi.
Mm, mm,
So amma kuma I can't also deny the fact that yana yawan mentioning ɗina abubuwa, ka gane, but kaga akwai wani recent rap battle challenge da nake na abinci.
mm, mm,
So na ga mutane suna ta min magana, ana ta kamanta abin da shi.
mm.
Gaskiya it has nothing to do with wani. Ni in zan calling out mutum, I'll call him out by his name, ka gane ai. So it's no way related to him, ka gane ai.
Yaro na Kaduna
So verse
Na fahimci ka.
dai ya yi bidiyoyi sun fi guda 10 a kaina, ni dai ban ce masa ƙala ba.
ɗin I don't know if it's a coincidence or something, amma ni ba da shi nake ba. Kawai maganganun mu ne kawai, ka gane ai.
Kawai dai abu ne na rapping.
Sai daga baya na ji ana wai da shi. So ni ba ma san sunan shi Garba ne ba, ka gane. Kawai the name just came up, kawai na ce let me just use Garba, ka gane ai.
Allah ya sa. Me yasa kake da ci?
Shine yunwa nake ji.
Nake da shi.
Eh, kuma me yasa ka fi fifita tuwo akan rice?
Yunwa nake.
Eh, a rap battle ɗin can wai to ai facts ne na yi amfani da shi, ka gane ai.
Eh.
So
To yanzu kafin ka amsa wannan, me yasa kake da ci? Kawai za ka ga kai dai akan abinci.
wani waya ce abinci mana.
Kowa yana ci amma akwai wanda za ka ga abinci, amma kai ga ka dai daman mutum ne lokaci.
Da no, ka san me? Ni fa ƙiban da na yi ba wai abinci kaɗai ba ne ya sa na yi ƙiba.
Ok.
Zama na yi na roƙi Allah na ce Allah ka sa in ƙiba, kuma na samu na yi ƙiba. Amma ba wai cin abinci ba ne kaɗai. Ni a rana ma sai in ci abinci sau biyu, ka gane?
To ai ka ci kenan.
In ka tashi ci kuma za ka ci abin da daga maybe wani ya ci sau ɗaya shi kenan.
Kawai plate uku ne a zama ɗaya, ba wani abu ba.
Ok, yanzu misali idan mutum ya gayyace ka irin friend ko wani abu irin ko wani abu kake so ya fara yi ma in ka je wurin shi, like kaman ace friend ɗinka ya aure ya ɗan gayyace ka gidan shi, so irin wane abun kake so ya fara yi ma?
Eh, eh. Ai wannan ba ma daga shi ba ne.
Eh.
Da shi da matar ne ai. Ta girka mana, ta ajiye mana kuloli suna numfashi a tebur. To wallahi mu ba ruwan mu ko laifin me yayi, ko me laifin me ta mai, shi ke da laifi. Babu yadda za a yi, ai in dai matan abokinmu ta san mu, to ta san cewa in ta mana abinci ita ce da gaskiya ko ma me zai faru.
In dai ta girka muku abinci kai za eh. Duk abin da zai faru ya faru.
Ah, eh mana.
In dai an ba ku abinci.
Ah, shi ne kawai.
So yanzu like idan ka yi aure kenan, idan matarka ta ɗan ɓata ma rai, in ka zo gida ka ga kula kawai
Wannan ai cheat ne kuma ai bazan faɗa wannan ba yanzu ko in na faɗa wannan za ta cuta na ne ai.
za a yi ta cutar ka.
Eh, yana even though haka ne gaskiya. Gaskiya abinci yana faranta min rai ba ƙarya.
Ok.
Mm.
Ok. A cikin abinci wanne ka fi so?
Well, gaskiya ban da preference, ba ni da wani wanda na fi so amma duk wani abinci da zai zo, ya zo da wani kaza ko nama haka ƙato, ka gane? To zan ji daɗin haka sosai gaskiya.
Ko me in dai da akwai kaza kai an sallame ka.
Ah, tabbas, tabbas.
Ok. Wane irin farin ciki za ka yi idan ka je wuri ka ga ana ta hailing ɗinka? Wane irin farin ciki kake? Duk da dai kun daɗe a harkar.
Well, eh gaskiya akwai wasu wajajen da in naje ban ma so ma a gane ni. Kamar irin na je neman sakwara, ka gane, a wani waje irin da akwai layi, ka gane ai wani lokaci ba ma boys ɗin da aka ce za ka wani aika ko kuma kana iya aikin wani ya je ya yi ma shirme, abin da kake so ba shi za ka kawo.
Ba shi.
Kuma ni wannan gaskiya na ɓata min rai. So shi yasa na fi son in tashi in je da kaina in zaɓi abin da nake so.
Ka aiki mutum.
Ka gane ai. So a irin wajen nan ka gani ka mun magana ma zan iya bounce ka gaskiya saboda ni akwai abin da ya kawo ni. Na zo in nemi sakwara ne, in dai na ci na ƙoshi za mu iya magana. Yauwa, ah wane ya ne?
A tafa.
Yauwa amma kawai duk wanda ya ganni wajen sakwara ya kiyaye ni gaskiya.
Kawai a ganka a ringa ga DJ AB yayi.
Kan ma ka nuna ka sani.
Duk wanda ya ganka a wurin abinci.
Eh mana.
Ok. Za ka iya tuna wani abu aka yi ma wanda ya faranta ma rai ba ka taɓa manta da shi ba?
Eh?
Eh, abin da aka taɓa yi ma irin wanda ba ka taɓa manta da shi.
Gaskiya akwai wani lokaci da abokaina suka mun surprise birthday, gaskiya na ji daɗin wannan. Sannan sai kuma eh shi ne, shi kenan dai, shi ne.
Me yasa kake son Messi?
Messi?
Mm.
Haba! Duniya kenan. Messi mutum ne wanda ka gane, ka kalla yanda yake natural talent ne shi amma kuma sai ya haɗa da hard work a abin da yake yi. Gaskiya sincerely speaking ni ba wani fan ɗin football ba ne da.
Mm.
So amma over the years da nake kallon Messi, Messi ya sa na fara zama in love with football, ka gane ai. So ina son yanda yake playing ɗin shi, yake playing game. Babu wani mai yin irin abin da yake yi. Ka gane ai. Sannan kuma ya sa hard work da determination. Ka gane ai. So kawai there's just something about him that in irin kana bibiyan shi ka ga yanda yake abubuwan shi, ka kamanta shi da yanda nake abubuwa na is also similar.
Mm. Mm.
Ka gane?
Kamar iri ɗaya ne.
Yeah, so
Na ga ranar da aka ci World Cup ma, kai ma ka ci World Cup ɗin.
ah mugun ma. Ka san ni kuma ni ina da wani abu, ni a rayuwa na ban son ma kaina ƙarya.
Eh.
Ka gane ai. Zahiri na ga gayan nan shine wanda is exceptional. So ba zan ma kaina ƙarya ba saboda kawai wani ɗan soyayya ko wani abu.
Eh, eh, eh.
No, this is the reality. This guy is the best. So kawai let's just agree to disagree.
To amma na ga wasu irin fan ɗin Cristiano Ronaldo suna nuna maka cewa.
Bari ka ji, na riga su zama fan ɗin Cristiano Ronaldo. Ka gane ai. Na riga su zama, ni da fan ɗin Cristiano ne sosai da sosai.
Uh-huh.
But amma me yanzu lokaci ya riga ya nuna cewa yo this guy is actually a better player than Cristiano Ronaldo. Wannan is a debate da ake yi around the world. Amma ko aka tambaya man, this is the fact. Ka gane? Wannan shi ne. Na san wasu za su ƙi jini na musamman fans ɗin Madara.
Mm, mm. Irin 'yan Real Madrid. To yanzu, eh mana na 3-0 na gani wallahi.
Ya jiya muka sha su ma. 3-0 to yare. Eh.
Yanzu okay kai team ɗinka ɗan Barcelona ne kai.
A riƙaƙƙen ɗan Barcelona kuwa.
Okay.
Eh mana.
Daga nan kuma ka bi Messi yanzu yana Inter Miami yake.
Da no duk inda Messi yake ina supporting ɗin shi.
Kuma kana kallon wasan nan?
Of course, yeah.
Okay.
Ina kallo.
Aha. Wane abu ne aka taɓa yi maka ya ɓata ma rai? At once.
Tabɗi.
Ya ɓata ma rai wanda ba ka taɓa manta da shi ba.
Gaskiya ni abin da bana so wanda ke ɓata min rai sharp sharp shine ni da kai za mu haɗu a waje sai in fito musamman misali a ce na ka Kana Zaria sai ka ce mun ga kana roundabout ɗin nan. To wani abu na shaƙar da ni. Na zo na gano ashe kana Zaria, abin zai ɓata min rai. Wani abu easily yake ɓata min rai.
Na gode. Allah Ubangiji ya sa ranar da za a yi fito da album ɗin na fara kallo.
Da hawa za ka fara kallo mana, kar ka damu.